Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da safiya kuma barkamu da saduwa cikin wannan fili ko shiri na Hannu da Yawa, wanda kamar yadda muka shaida muku tun a labarai, wato tun kamar ranar Juma'a kenan, cewa a wannan ƙarshen mako muna da suna har guda uku. To mun riga mun yi guda biyu da wancan ministoci jiya, sai kuma na ukun, kamar yadda muka faɗa a labarai, shine wanda za mu gabatar yanzu. Da farko dai muna fata za mana afuwa saboda mun gaya muku cewa za mu fara ne ƙarfe 10, to amma saboda wasu lalurori da suka sha ƙarfin mun ɗan samu jinkiri. Muna fata za mana haƙuri na minti 12 ko 13 da aka samu kafin a fara wannan shirin. Muna fata za mana afuwa. Kamar da muka da, wato babban bakon da muka samu shine, ba za a ce bako ba don mutane sun san shi, da haka nan ba za mu ba da dogon tarihinsa ba, sai dai in haka ya zama wajibi wajen ƙarshen shirin watakila mai. Wato shine Dr. Mustapha Inuwa, wanda kuma shine sakataren gwamnati na jihar Katsina. Shi Dr. Mustapha Inuwa wato mutum ne fitacce wanda an riga an san shi tun ma kafin ya zama sakataren gwamnati, saboda ya yi siyasa iri-iri kuma mutane sun san shi, ya yi fice a harkokin siyasa nan tun lokacin da aka dawo a tafarkin dimokuraɗiyya ɗin nan na wannan zamani tun a shekarar 1999. Dr. Mustapha Inuwa, muna maka barka da zuwa wannan fili na Hannu da Yawa. Zama da to akwai batutuwa da za mu tattauna, ko kuma ce akwai batutuwa da suka taso 'yan kwanakin nan waɗanda suka shafi gwamnatin jihar Katsina a kan waɗannan batutuwa da aka yi maganar su. To na san wasu daga cikin 'yan Najeriya sun ji, wasu sun ji a jita-jita ne, wasu sun gani, wasu sun saurara da sauransu haka dai, musamman masu bibiyan social media, da ke social media yanzu ta zama kamar wutar dare. Kuma mutanen Najeriya sun gaba social media yawanci ba su tsayawa su tantance ya abin yake ne sai su ɗauka. Duk da yake ana ta bayani cewa social media mutane su riƙa yin taka tsantsan da abin da suka gani a social media. Ko da yake dai ba akan social media za mu yi ba, kamar da na faɗa, za mu tattauna akan batutuwan da suka taso waɗanda suka shafi gwamnatin jihar Katsina. Akwai waɗansu abubuwa na ba daidai ba da aka riƙa zargin an aikata a gwamnatin jihar Katsina. To waɗannan batutuwa su ne muke so za mu tattauna da shi sakataren gwamnatin jihar Katsina, wato Dr. Mustapha Inuwa, domin yawa mutane bayani, wanda kan suke cikin duhu ko kuma wanda yake ganin ya ga ya ji abin a baibai, to ya fahimci abin, saboda an ce shiga dala ba hangen dala ba shiga biri ba, ko kuma a daina wa rogo kallon kitse. To Dr. Mustapha Inuwa, kamar yadda na yi bayani a farkon wannan shirin cewa za mu tattauna kan waɗansu batutuwa waɗanda aka riƙa bayanin cewar gwamnatin jihar Katsina ta aikata su, kuma ana ganin kamar akwai kurakurai da yawa daga ciki. To mu ba mu gane wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba. Da haka nan bari mu zo waje ka.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kace, a 'yan kwanakin nan akwai wani ɗan Katsina mazaunin Kaduna da ake ce ma Alhaji Mahadi Shehu. Ya shiga gidan rediyo wanda daga baya, kamar yadda kace, social media sun ɗauka, wanda ya yi zargin cewa gwamnatin jihar Katsina ta yi amfani da akawun ɗin da ake cewa na haɗaka na security.
Na tsaro.
Na tsaro, wanda a Turanci ake ce mashi security escrow account. An kashe kusan kuma an amfani da wajen naira biliyan 52 ba ta hanyar da ta dace.
Miliyan 52,000 kenan.
52,000. A wurin wasu ya ce an ba jami'an, an zargin an ba jami'an tsaro, wasu an yi zargin an ce an ba sarakuna, wasu an ba malamai, abubuwa dai da dama waɗanda wannan kundin da ya ba hukumar EFCC da ICPC suka kunsa. To wannan ya bazu a duniya. Kuma sai muka ga a matsayinmu na gwamnati waɗanda al'umma suka zaɓa, Kuma aka yi mu alkawarin tabbatar da tsare dukiyarsu da kuma yi musu bayani akan dukiyarsu, to muna da wajibcin mai bayani da gaskiyar abin da mu muka sani daga wannan bayani. To amma mutane ba za su fahimci bayanin ba sai na ba da labarin menene ma shi wannan account ɗin da yake magana.
Shi wanda ya ce
wanda ya ce daga ciki aka fitar da kuɗin. Kuma aka yi sa'a shi wannan account ɗin a gwamnatance a ƙarƙashin ofis ɗina yake. Shi yasa nake ganin nake da dama, nake da hurumin ya kasance na yi bayani akan wannan. Wato shi wani security escrow account, wato kamar da ce maka account na haɗaka wanda ya shafi al'amarin tsaro na jihar Katsina. An ƙirƙiro shi ne a lokacin Alhaji Kare Malam Umaru. Aka ga lokacin da babu ma matsalolin tsaron kamar suka ce ya kamata a samu wani account wanda za a samu kuɗin da ke taruwa domin a ringa ɗaukan matakan taimaka ma jami'an tsaro da abubuwan hawa ne da sauran irin makamantan wannan. Sai aka yi shawara kowace shi ita je gwamnatin jiha za ta ba da naira miliyan 150.
Cikin account ɗin.
Eh, amma duk wata 3 za a ba da wannan kuɗin. Ƙananan hukumomi za su ba da naira miliyan 5 5.
Su ma cikin wata 3.
Su mata uku. So in ka ba da na gwamnatin jiha miliyan 150, na ƙananan hukumomi miliyan 5 sau 34 zai baka miliyan 170. In ka tara za su baka miliyan 320 a wata 3.
A wata 3.
Ake sa a wannan account ɗin. To shine za a yi dukkan abin da ya taso wanda ya shafi al'amarin tsaro a jihar Katsina. Kuma a lokacin da mafiya kawai ce maka ya fi ɗaukar taimakawa majami'an tsaro da motoci, ma kuɗin mai haka, yan allowance saka, in dai an ce ga wani abu za a yi misali, na tsaro.
Na tsaro,
To wannan shine abin da aka sani.
Shi ne tarihin kafa wannan asusun.
Shine Tarihi wani kafa. Kuma aka yi sa'a wannan account an kafa shi da wata ɗaya, wata na biyu na zama sakataren gwamnatin Umaru. So ni ini ma ne ma kusan mutumin farko da ya fara guna da saboda Abba Saidi sanda aka kafa account din yana sakataren gwamnati kenan, sai tafi minista. Da na zo nan daga na bar kwamishina na ilimi na zo na koma sakataren gwamnati, sai kasance ni ne ma na fara Da kuma shi abin da yanda ake gudanar da shi ne ba wa kuɗin muke gani fa karara.
gudanar da al'amuran.
A'a.
Abin kamar kasafin kuɗi ne.
Yauwa, kasafin kuɗi ne. Ma'aikatar ilimi ita ke ma'aikatar kuɗi ita ke kula da wannan. Illa iyaka mu in abu ya taso, misali sai a ce za a sayar ma 'yan sanda mota biyar ko uku, sai mu rubuta mu gwamnati takarda, sai ce ya yarda, sai a bi duk ka'idar da ake bi ta sayan motocin da abin nan, sai a tura ma'aikatar kuɗi, sai ta biya daga cikin wannan kuɗin.
Wannan ba wai suna hannun ku ne haka nan tsaba ba.
Ko taro Ko taro babu gani. To haka muka aka yi aka gama lokacin Malam Umaru, haka shi ma gwamnatin Shema ta zo ta yi ta gama. To da muka zo mu ma haka muka tarabba mu canja shi ba, haka muka tafi. To shi yasa in ka ɗauki wannan fasalin ka duba ka ga cewa to in muna samun naira miliyan 320 a kowace kwata, kuma ita Kowane wata 3, kuma ita wannan gwamnatin da ta zo 2015 watan 5, wannan kwata ta ƙarshen wannan shekarar ta fara daga 1 ga watan 9, 1 ga watan 7.
Duk wata 3. 7 July.
To kaga wannan akwai kwata biyu kenan zuwa ƙarshen shekara. To in ka ɗauki shekaru 4 bayan nan, wato 2016, 2017, 2018, 2019, an yi kowace tana da kwata ta guda huɗu cikakka. Kaga kana da huɗu sau huɗu can ga biyu.
16.
Kana da 18 kenan.
18.
To in ka ɗauki kwata biyu da ta rage a cikin wannan shekarar da muka shigo, shekarar watan farko da na zuwa Disamba zuwa June, kaga wata kwata biyu kenan. To kwata-kwata abin da mu muka yi ita ce kwata 20. To in ka tara kwata 20 cikin 320 da 320, miliyan 320, abin da zai baka shine biliyan 6 da dubu ɗari da miliyan 400.
Ga abin da ake a kwata. In kai wancan su 20 kwata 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 kwata.
To wannan su ne iyaka abin da wannan akawun da ake magana ya kunsa ya shigar tun daga sanda muka shigo gwamnati har ya zuwa yanzu.
Biliyan 6, biliyan 6,000 400.
da 400. Saboda ka can wannan biliyan 52 Babu ita, babu kamar babu labarinta. Wannan shine magana ta farko.
Saboda in kuɗin da aka tara biliyan 6, to ai biliyan 50 ba za su fito daga cikinta ba.
To haka yake, baka cewa kana da naira 10 amma an sace maka 100.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. To wannan shine magana ta farko. Magana ta biyu daga takardun da ya ba da shine ya ce account ɗin nan mun yi amfani da account guda biyu, da na bankin UBA, Bankunan UBA da na Fidelity.
Ya faɗi sunan bankunan ma.
To shi bankin UBA da ya faɗi, wannan account ba na escrow ba ne ba. Shi ne main account ɗin gwamnatin jihar Katsina wanda ake sa kuɗaɗen park, wato kuɗin kewa daga Abuja. Saboda duk wani kuɗi da za a Haka yake.
Shi ne babban asusun ajiya na gwamnatin jihar Katsina.
Duk wani kuɗi da za a biya wata hukuma ko wani abin nan daga Katsina, daga wannan account ɗin ake biya. Ka gane? Mu
Kamar kasanta na kamar an ja raba kuɗin federation account.
Yawwa, sai a nan wuri in za a tura ma ma'aikatar ilimi kuɗin da aka yadda za a bata shine, ko ma'aikata, duk ma'aikatu dai kusan shi ta nan shine main account ɗinsu.
nan za a saka Daga nan
Ka gane? Saboda ba inda ake biyan ko kwabo kuɗin security directly daga wannan. Mu escrow account ɗinmu a First Bank yake.
Na'am.
Kuma Mai biliyan 6 ɗin nan.
Shi mai biliyan 6 ɗin nan.
To in ka je ka bi wannan account ɗin nan ne zaka ga duka kuɗaɗen da aka sa ta nan suka shiga. Wannan kenan. Na biyu, ya ce daga Fidelity Bank. Gwamnatin jihar Katsina ba ta taɓa buɗe account a Fidelity Bank sai sati 6 da suka wuce.
Sati 6.
Sati 6.
Ba ma wata 2 ba kenan.
Ba wata, sati 6.
Da buɗe account.
Da aka buɗe account.
Da can ita ba ta
Ba mu hulɗa da Fidelity Bank kwata-kwata. Amma daga maganganun da ya ce daga Fidelity Bank da ya bi, akwai a magana ma ta baki ba amma a rubuce ba. Har Jaiz Bank ya ce Jaiz Bank ko har gobe ba mu da account a wurin su.
Ya an faɗi Jaiz Bank.
To ba mu har gobe ba mu da account a Jaiz Bank. Gwamnati jiha ba ta da account da Jaiz Bank. Kuma wani abin da yake mutane na iya zuwa su tabbatar da shi. Saboda haka kaga magana ta biyu wacce ta tabbata ƙarya shine cewa wa'annan account ɗin da ya faɗi To Fidelity ma ce maka wata satin shi 6.
na Fidelity da 6.
Satin shi 6 da buɗe.
Da buɗe,
Kuma miliyan 400 ce aka sa, har yau bata ƙaru bata ragu ba, don ba a sake wani abu da ita ba tun da aka sa ta miliyan 400 ɗin nan. Saboda ka kaga ban san daga ina aka samo wannan bayanin cewa wai an ɗebi kuɗi daga Fidelity Bank. To ka ce an ɗauki kuɗi daga abin da babu.
To shine fa.
You understand? Saboda mu dai kwata-kwata in ka je ka bincika, kuma na tabbata yan Fidelity ba za su tabbatar da wannan cewa ba mu da wata hudda da su kafin sati 6 da ta wuce, kuma sannan kuɗin da ke cikinsu miliyan 400 ce.
Kuma tana nan.
Tana nan, ba a sake wani abu da ita ba har yanzu. Dan dalilin buɗe account ɗin da aka yi da su kusan ba a ma kawo kan amfani da kuɗin ba, amma dai an buɗe don saboda a tabbatar da an buɗe shi. Saboda ka wannan kenan. To kaga ashe idan ka ɗauki da shi bayanin kuɗin da bayanin bankin da aka ce da adadin kuɗin ma duk ba gaskiya ba ne a wannan maganganun da aka yi. Sannan idan ka ɗauki duka ƙasafe-ƙasafen da aka yi a cikin takardun nashi ma akwai waɗanda mutum kafin mu zo ne. Saboda inda kana da takardar shafin ta na farko tun gwamnatin Shemaci, tun da maganar farko da aka ce 5 ga watan 2 2015, ba mu zo ba, kuma ba a fara inda aka yi maganar jihar Katsina ba sai a shafi na biyu inda aka yi maganar 5 ga watan 7 ko watan 6 2015, wannan farkon zuwan mu.
Kafin Kun zo kenan da 'yan makonni.
Yawwa, so don kaga ashe ma hatta in lissafin da ya tsaya ya yi shi daidai, zai ga cewa shafin farko wanda shi ma akwai miliyoyi da akwai inda ma na ga miliyan 170 wacce aka ce an yi abubuwan zaɓe ba lokacin mu ba ne ba. Da in ka lissafa shafin farkon shi kadai zai baka wajen miliyan 200 zuwa 500, ba mu ciki.
Lokacin ba Masari bai zama gwamna ba.
Ba lokacin mu ba ne. Bai zama gwamna ba, tunda ai mu daga 29 ne ga watan 5 2015.
Biyar.
Ko? To kaga daga nan muka fara.
Abin da ya bayar ba
duk wani abu da muka yi, amma in kaga takardar da aka tura, shafin biyunta na farko da dukkan kuɗaɗen da aka kashe ba
kafin ku zo gwamnati ne.
Ba kafin mu zo gwamnati ne. Wannan kenan. Sannan idan ka ɗauki wuraren da aka yi magana, akwai wuraren da aka yi magana abubuwa guda biyu duka a cikin takardar ne mai kusan shafi 20 da wani abu. Abubuwan da ya faɗi guda biyu ne kaɗai waɗanda ni a matsayina na sakataren gwamnati wanda ke kula da isra kan zan ce akwai wani abu makamancin haka, amma shi ba haka ya faruwa.
Na'am. To ko waɗanne abubuwa kenan?
Ɗauki magana abin lambar Rimi, wato inda yake cewa ana ba 'yan sanda wai naira miliyan 24, wani 30, 'yan sanda 10. To wannan lambar Rimi ita kanta gadatta muka yi. Duk na tabbatar kuna labarin lokacin da aka sace wani bature aikin da wannan wurin.
masu suka gudu suka bar
To nan ne kafin mu zo sai su 'yan sanda suka rubuta ma shi gwamna na lokacin, wato
marigayi ne ko?
Wannan a'a, lokacin Shema ne.
Lokacin Shema.
Sai suka rubuta mashi takarda ranar 22 ga watan 12 hijira 2011 cewa suna so wannan wuri da Allah ya ba da dama a sa musu jami'an tsaro. Kuma a takarda 23 ga wata suna so kuma ya biya, ya yadda su biya a ringa biyan miliyan 1 da naira 91. Ba san adadin jami'an tsaron ba, amma haka dai kuɗin ya kama.
Ya kama.
Shi kuma sai ya mai da kuɗin naira 641,000.
Na'am.
Shi gwamnan Aka ci gaba da biyu waɗannan kuɗin har 1 ga watan 7 2014.
Shi gwamna Shema lokacinsa. Na'am.
Sai da suka ƙaro 'yan banga mutum 20, sai ya mai da kuɗin naira 841,000.
Aka ɗan ƙara saboda ƙaruwan 'yan banga.
'Yan banga guda 20. Shikenan suka ci gaba da yi har muka zo muka gaje su 2015. Muka ci gaba da mu ma biyan wannan kuɗi. Sai lokacin da muka je ziyara aiki wurin ran 8 ga watan 8 2015, kaga duka 'yan watanni ne mu muka yi. Sai muka ga babu dalilin ci gaba da wannan biyan wa'annan kuɗin. Na ɗaya dai muka ce wannan ɗan kwangila ne, ba ya za gwamnati ba ɗan kwangila gadin wurin da yake aiki. Shi
Kuma lokacin 'yan kwangila ai sun ma gudu ko?
Ito gaskiya sun gudu, amma akwai ɗaiɗaikunsu a ciki a wurin. So ka haƙƙin su ne. To amma tun da aiki na gwamnati tarayya ko babban aiki ne kuma abin nan, muka ce to abin da mu za mu yi a rage kuɗin a maida shi rabi.
Na'am.
Saboda ka ranar 8 ga watan 8 2015 sai waɗannan kuɗi daga 841,000 sai muka maida shi 416,000.
Aka raba biyu.
Aka raba biyu.
In suna buƙatar sai su cika su.
Wannan shi muke biya sai ranar 7 ga watan 9, wato watanni biyu. Sai muka sai to abin da za a yi, tunda muna da ayyukan da jami'an tsaro suke a cikin daji, kuma muna so a ringa kawo mana rahotanni, sai muka ba da shawara aka sayi mota a ba director security na office dina. To da aka sayi mota sai muka ce to a sa mashi kuɗin zirga-zirga na mai da sauransu, shine sai muka ƙara naira 45 akan waɗancan kuɗi 416,000.
Naira nawa?
45,000.
40 ne, okay.
Yawwa, sai suka koma 466,000.
45,000 a wata?
A wata. Kuɗin
ya isa wannan ke zirga-zirga da shi wani 45,000 ɗin.
Ita ai sha'ani ne na gwamnati, ƙa'ida gare ta. Ba sha za ka yi ɗauki kaza ba, menene kuɗin mai, menene kake haƙƙinka. Misali, za ka tafi wannan aiki kila 15,000 ce kuɗinka, ba za a baka 20 ko 30 ba.
A waya idan mutum ya duba da zirga-zirga da kuma irin aiki sai kamar duba abin da bai ta yi.
To amma dai ita aka ba da don saboda ita ce ka'ida.
Ita ce ta zama ka'ida, to shi kenan.
So sai muka ƙara 45,000 ta zama 466,000. Ita muke biya har aka kawo watan 8 na 2017. Wato aka yi shekara kamar biyu kenan ba 'yan watanni. Daga nan sai muka ce wannan abin gaskiya a bari. Muka rubuta musu takarda a rubuce, in kuna duk ina da kwafi na takardun nan, cewa daga 1 ga watan Septemba ku nemi masu muku gadi.
Za ku janye ku.
Za mu janye, gwamnati za ta janye masu gadi. To da 'yan kwangila sun dawo sun ci gaba da aiki, babu dalilin sa gwamnati ci gaba da ba waɗannan mutane aiki. Saboda haka sai muka cire daga 1 ga watan 9 2017 Har maganan nan da muke da kai yanzu, babu wanda aka ba sisin kwabo da sunan kula da lambar Rimi. Amma a takardun shi ya nuna, ya ce har watan da ya wuce wai ya je wurin, ya ga 'yan sanda, kuma ya ga record an ce ana ba su wani wuri naira, ana ba su miliyan 24.
Kudade da masu ɗan dama haka.
Masu yawa. In ma da ka duba takardai, ai za ka ga kuɗaɗen sun rarrabu, wani wuri a sa miliyan 10. Amma abin da na lura, ita wannan 841 da muke ba da, duk amma kuɗin da aka sa tana jiki. Ko wani wuri a sa miliyan 10 da 841, ko miliyan 20 da 841, ko miliyan
Ita ana tara ta dai.
Wannan tana nan a jikin takardun da ya samu.
Sai ƙarin da ya bayar da Ake ƙarawa.
Wanda ita ake ƙarawa. Wannan shine abu na ɗaya, kuma akwai takardun nan. Sannan abu na biyu wanda na ce ma ni a sani na an yi wani abu makamancin wannan, shine maganar waya. Lokacin da
Wanda aka ce an saya wa ko shugabannin ƙananan hukumomi?
A council members ne.
Council members.
Eh, wato executive council ita ce ta yi taro ranar Laraba, watan March da 7 ga watan March 2018. Sai aka yi ta complain cewa wasu mutane ana neman kwamishinoni ba a samun su. Sai aka ce to abin za a yi, a sai masu layuka na musamman a ba kowa da waya, kuma ya kasance wannan layin kaɗai shi za ka yi amfani da shi tsakanin
kwamishinoni da gwamna da sauransu.
Makaraban gwamnati da kuma ofis ina da ke kusan gudanar da abubuwa tsakaninsu.
Duk lokacin da aka buga mutum za a same shi.
Aka buga mutum. Aka yadda da a yi wannan A executive council na wannan ranai.
Tunda dai ga dedicated line.
Aka je aka rubuto ma gwamna buƙatar da ake da ita akan wannan shawaran. Abin da ya kama za a sayi waɗannan wayoyi duka 2,420,000. Wannan ita ce takardar da aka yi, kuma wannan shine release, wato takardar sakin kuɗi.
Wannan ya saba da bayanin da aka yi tun farko cewa Cewa an sama kowanne miliyan 10 da wani abu ko kuɗin waya.
Da ya ce miliyan 49. Cewa Eh, cewa an sai ta miliyan 49.
Waya.
Waya. Wannan wata ƴar ƙaramar Nokia ce, amma dai abin da ke ma muhimmi, gashi nan abin da mu muka kashe akan wannan miliyan 2 ce da dubu 420 aka yi sai wannan waya. Ka gane?
Wai gaba ɗaya?
Duka, dukkansu wanda aka rarraba su ne, ai ga adadin su na wurin, har da sim din da ita waye da sim ɗin, ina ga har da ma abin da ake ce ma, ai ka ganta nan, wata ce da ake ce ma GUC plus 150 50 subscribers, 150 so 50 so wata 12, wato kuɗin ma ainihin abin da Sannan na shekara guda, kuɗin subscription ma na shekara guda aka sa, ka gane, shi ne ya kama 900,000.
layi, kuɗin airtime.
Sai ainihin shi special line wanda aka yi sterilizing free, 5,000 sau 50 ya kama 250. Sai ita ainihin Nokia, wata 3310 original, ita 25,000 take da 400, aka sai ta sau 50, miliyan 1,270. In ka tara duka kuɗin ya kama kan miliyan 2,420.
So ba daidai bane da ake sai an saya wa kowane Waya ɗaya ta miliyan 10 da wani abu.
Ba daidai bane ba. Mu dai wanda muka sani a ofis namu, wanda aka yi ba daidai ba. Kuma sannan in ka ɗauki ainihin takardar, ban sani ko kuna da ita, wacce ya kama EFCC.
Na ba mu da ita.
To inda kuna, zan ce ku duba shafi 8 na ita wannan takardar da kuka gani, sai za ku ga cewa ranar 20 da ranar 13 ga watan 8, hijira 2018, ina so a kula da ranai.
Ranar 20
13 ga watan 8.
13 ga watan 8.
Hijira 2018.
2018.
Kamar shekara 2 kenan daidai baya ko? Ya ce mun ɗebi naira miliyan 780 da dubu 150 mun ba jami'an tsaro domin lockdown na COVID-2019.
An ɗauki miliyan nawa?
780.
780.
Miliyan 780.
Miliyan 700.
Da naira 150,000. Ranan a 13 ga watan 8, hijira 2018.
A kan
Gwamnatin jihar Katsina ta escrow account an ɗauki naira miliyan 780 da naira 150,000.
An ba jami'an tsaro domin COVID-19 lockdown.
Shi wannan coronavirus ɗin nan.
Coronavirus.
A 2018.
2018 August, watan 8.
To nan shekarar ne kamar ɗan wata ci gaba.
To kaga wannan, sannan abin da yake muhimmi mamu anan shine kuɗin da muke ba jami'an tsaro na COVID-19, so ɗaya muka ba su naira miliyan 4 ce da dubu 900 ake ba su domin irin wannan lockdown a tabbatar da an yi shi. So ɗaya mu aka biya daga kuɗin escrow account. Daga baya sai aka maida su su ringa karɓar kuɗin wajen kwamitin COVID-19 wanda mai girma deputy governor ke Jagoranci.
shugabanta.
Kuma saboda sai muka ce to duk da yake abu ne na tsaro, tun da shi wannan al'amarin COVID ɗin nan gudunmuwa jama'a suka ba da, saboda ka duk wani abu da shafe shi a kai can. So ɗaya muka biya su Naira miliyan 4,900,000 dukkaninsu.
kai wancan kwamiti.
Kuma in ka ce jami'an tsaron na haɗa ka, dukkanin suna yin abin da ake cewa joint patrol, kuma dukkan abin da ya rakiɗe jihar Katsina, duk inda ke wata local man da ke da lockdown an yi wannan, kuma na wata guda fa. Waɗannan kuɗin na wata guda ne ake ba da. To saboda haka sannan aka mai da su, sai muka ce daga nan duka su ringa aikawa da takardunsu kwamitin mai girma mataimakin gwamna, dan shine shugaban COVID-19, kuma shi daga can ofis wurin shi ake sarrafa kuɗin. Sannan abin da ya kamata mu lura aka yi shi nan shine, ko da bayanin da mai girma gwamna, mataimakin gwamna kwanan nan, duka abin da aka tara na gudunma da wanda mutane suka ba da, da wanda gwamnatin jiha ta ba da, da wanda ƙananan hukumomi suka tara, abin nan duka kusan kaɗan ya kasa naira biliyan 1. Sannan
Duka duka dai bai wuce biliyan 1 ba.
Biliyan 1. Sannan gyare-gyaren asibitoci da aka yi da sa irin wanda ake yi isolation center da wane da wane, gadaje da wane ne, ya ba da bayani an kashe wajen naira miliyan 800 a lokacin kamar sati 2 da suka je ya ba da wannan bayanin.
wanda su ne na musamman ake musu da sauran.
Daga nan ban san me ya faruwa ba. To kaga a cikin biliyan 1 can an kashe naira miliyan 800, amma shi ya ce jami'an tsaro kaɗai don wai su tsare COVID-19 lockdown mun kashe naira miliyan 780.
To ai abin tambaya a nan.
Kuma 2018.
To dama ni shekarar ne nake
To ai shi yasa nake
mu sai muke ganin kamar lissafi kamar 2018 kamar corona ai bata zo ba.
Ba ma santa ko su masu ilimin kimiyya na duniya ba su gano ta ba.
Ciwo ba Kyankyaso. To shi ne.
Ba ita kanta ba 19 ake ce mata ba, COVID-19.
COVID-19.
Ai na jin wannan 19 din sun makala shi ne hada shekarar da ta zo ko to the end of 19. To amma saboda yanda abin ya zo, kaga wannan kuma ba ƙananan kuɗi ba fa.
To shi ne an kashe miliyan 780 da yan kai akan wannan corona, amma 20 a shekarar 2018.
Hada ɗari da dubu ɗari
To kuma a shekarar 2018 ciwon nan bai so ba.
Bai zo ba. To kaga shi yasa nake ce maka duka waɗannan abubuwan in ka ɗauke su, inda kana da takarda da shi ne ma zai fi sauƙin ka gane irin bayanan da nake maka. Wato abubuwa ne aka yi shi kawai a rubuta dukkan abin da aka ga dama. Wani abun ma kamar da ni tun da ofis ina ne ake waɗannan abubuwan, ya kamata a ce na san su, tun da ba inda za Dole ne sai dole ne Dole ne sai ofis ina ya rubuta mai girma gwamna ya ce ya yadda, sannan mu tura ma ma'aikatar da ke huda da al'amarin kuɗi, ita kuma ta duba abin da ke abin da ta ba da yanda ya kamata inda ake ba da su.
Ba za ka kashe kuɗi dole sai ka sani. In dai ta wannan escrow account ne.
Sannan akwai inda ya yi maganar wai ana ba jami'an tsaro da aka kawo daga sojoji su kula da, akwai san aka samu ta matsala tsakanin Batsari, Safana da Jibiya. Sai aka ce to a kawo wasu jami'an tsaro na musamman domin su tabbatar da sun kula da waɗannan abubuwan. So shine yasa ana ba su kuɗi wajen naira miliyan 30, wani wuri ya ce 40. To amma ni abin